Aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Zaman aure. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Zaman aure. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. In an daure dole za a zauna. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure.
Salamu alaikum. A'a. Salamu alaikum. Ah, rabin raina, yaushe ka shigo?
Wallahi na shigo ina ta zabga sallama, nace to tana can tana fama da tukunya, bari in ƙyale ta ta gama ta fito.
Wallahi kaman ka sani muna can muna fama. To ya na ga fuskanka ka canza, wani irin tunani kake kuma?
To banda abinki diya, ke aikin fi kowa sanin halin da nake ciki. Me yasa ma zaki tambaya bayan kin san abubuwan da suka faru cikin kwana uku nan a gidan nan?
To ai rabin raina, ina gani duk abin da ya faru ya riga ya faru kuma ya wuce. Kuma already kai kayan ka hukunci, ka sallami wannan yariyan, to me kuma na tunani? Eh?
Kin san ku mata duk ɗaya kuke. Mafi akasarin lokuta idan aka hana ku wancan za ku ɗauko wannan, ku bar wancan za ku shigo da wancan. Kullum haka za a riga fama da ku. Kuma ni abin da yake damuna shine mutanen da suke waje da yanzu za su hau lissafa min aure ba za su yi min adalci su riga fahimtar ku ne yaran nan na yanzu ba ku da haƙuri, ga kuma kullum ana cikin bari-bari ba. Yanzu a unguwan nan ba kowa ne zai san abin da ya haɗa ni da Farida na yi mata wannan hukuncin ba. Haka kuma za a yi ta nuna ni da baki ana ai dama aure sake yake. Yanzu fa ni a idon mutane ina ganin yadda ma'anar abin yake komawa. Wallahi mafi akasarin mutane a fuskar su bakin su ne kawai ke furta sule. Amma idan su abin da yake kallo na da shi shine wannan kuma ya dawo aure sake, yanzu babu abin da yake sai dai ya aure 'ya'yan mutane daga korarsu.
To yanzu kuma har da ni za ka sa a ciki? Eh?
To yanzu ke Amina, ke ma ɗin yaushe na daina barbare da ke? Ke ma ɗin in muka kashe wannan muka bari aka ɗan daina kwana biyu, ai sai ki ƙara bullo da wani abun kuma da sai mun ƙara zuwa ina bari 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 akai.
A'a, ni dai ban da ni. Kuma ni gaskiya ma hukuncin da ka yanka gaskiya ban ji daɗinsa ba. Ya kamata a ce ka yi haƙuri. Kaga yaran nan maƙotanmu ne. Kuma kai kake gaya mun yanda maƙoci yake. Kaga ya kamata kawai ka yi haƙuri ka yafe mata ka dawo da ita. Yarinya ce wallahi ƙuruciya ke damunta.
Yanzu dawo dawa. To, da kin san me? Zan shiga ɗan miki.
A'a, a'a, ni ba, ni kawai ai shawara ce na kawo ko, amma in ka yi fushi da Allah ya haƙuri.
A'a to in dai wannan magana zaki dawo min da shi na maganar Farida, ai bai kamata in saurare ki ba, gwara in je in miƙe a ɗaki, wataƙila baki da buƙatar in zauna mai hira.
To shi kenan, na yi shiru.
Ni tambayar da ma nake son in shine kin gama abinci? Yunwa nake ji wallahi.
Abincin ne wallahi ban gama ba.
Kuma?
Wallahi sauran ɗan kaɗan. Zan zo kuma ka ci.
Ruwa sai in zubo maka.
To ya fi sauƙi.
To ya labari?
La lafiya kalau diya, wallahi lafiya, amma dai ki bari kawai. Sun zo sun kwashi kayan su ne ma tukun?
Za su zo.
Su zai su kwasa, ni ba na son ina gidan nan ma zo su kwasa, zo su kwashi abin su kawai.
Ba matsala, za su zo. Zan kira ita antin ta zo ta kwasa. Bari in je in ƙarasa duba abincin ko?
To, to.
Amma gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa.
To ni yanzu Farida, kin zo kin saka ni a gaba kina kuka. Me kike son yi? Shin kina ganin abin da kika yi kowane namiji ne zai iya jurewa ya ci gaba da rayuwa aure da ke? Bari in faɗa miki ki ji fa, aure fa idan zargi ya shiga, ko an yi saki ko ba a yi saki ba, an lalata auren. Duk irin yadda da na yi miki, kin tambaye ni za ki tafi gidan mutuwan nan, na ce miki ki bari idan na dawo daga tafiya zan kai ki. Ina me isa za ki fita ki je ki kusan kwana 4 ba tare da na san inda kike ba? Kuma abin da ya fi ban haushi, wai na kirawo wayan matata, wani ɗan iska ya ɗaga waya ya riga jamun kunne yana cewa na kirawo wayan budurwarsa. Shin wani irin hukunci kike so in yi? Ina kika je kika yi kwana 4 da baki tambaye ni ba?
Wallahi, wallahi na gaya ma ni ba inda na je, na rantse da girman Allah ina cikin gida.
Kina cikin gida kika yi kwana 4 ban sani ba?
Wallahi, wallahi babu inda na je, ina cikin gida tunda Anta Amina ta bani kankanan nan ni ban gane kaina ba. Sai ranar da ka faɗa da bakinka ka ce min ka sake ni. Tunda ka ce ka sake ni kana fita cikin gidan ta zo tana gaya min magana a tsakiyar falo take ce min wa ita ma ta rama tuggun da muka mata, yanzu ita ma ba wani sauran munafunci da zai faru, ita ma yanda na shigo muka yaudare ta yanzu ita ma ta cuce ni ta raba ni da kai.
Haka.
Sannan kuma ita ta ɗau wayata ta ba wani saurayi waya magana a matsayin ni ce wacce na je wurinsa.
Aminan duk ta yi haka. To yanzu abin da nake so da ke, duk wannan maganganun da kika faɗa ni ba zan iya cewa komai a kai ba. Amma ki bani dama zan je in yi bincike na tabbatar da gaskiyar maganar da kike faɗi ɗin nan. Idan har na tabbatar da haka, to sai in sanya za a yi mu zauna a teburin sulhu a ga yadda za a yi sulhu.
Na rantse da girman Allah wallahi tallahi babu inda na je. Na gaya ma na rantse da Allah da Annabi wallahi ba gurin wani da na je. Ka yadda da ni wallahi babu inda na je.
To babu inda kika je, ina kika je kwana 4 ban ganki ba, ina kika je?
Wallahi ni ba inda na je tunda Anta Amina ta bani kankana na sha ni wallahi ban gane kaina ba, ina gida tunda na gaya ma zan fita wallahi babu inda na je. Ganewa wallahi tallahi ban san hanyar gurin wani saurayi ba. Na rantse da girman Allah Anta Amina da bakinta ta gaya min a ranar da kace ka sake ni ka fita, ta ce makircin da muka haɗa mata ita ma shi ta rama, sannan kuma ita ta ɓoye ni a cikin kicin.
To kin ga Farida, ni wannan maganganun yanzu na rasa gane ta ina zan kama. Abin da nake so da ke, ki daina kuka. Ki tashi yanzu, ki je ki jira ni a wajen mota zan mai da ke gida. In ya so zan yi iya bincike na. Idan na gano haka ne abin da kike faɗi, sai in ga me ya dace in yi kuma wani hukunci ne ya kamata in iya a kai. Yanzu ki tashi, tashi ki je. Ki jira ni a wajen mota zan zo in kai ki. Me yake damun yaran nan? What's wrong with wannan yaran? Shikenan, cut.
A gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa.
Malaya.
Kai. Malam wato.
Me kuma ya faru? Dan dai na san kai dai baka rabuwa da matsaloli.
Wallahi wannan matsalar ma da na zo da ita tafi kowace. Wato abubuwan da suke faruwa cikin kwana uku nan ina cikin tashin hankali. Wai wannan yarinyar Farida amaryar nan, dakta, ta je ta yi kusan kwana 4, kusan kwana 4 wani ɗan iskan saurayinta ya riga kira na a waya yana ja mun kunne dakta, yana ma yi min magana akan wai idan ban kuskura na rabu da ita ba sai ya wulaƙanta ni. To ma dai to cut you short, ni bayan abin da ta aikata na sake ta saki ɗaya yarinyar nan, amaryar nan. Wallahi I didn't want to tell you, yau abin ya riga damuna na ce you are the only person da zan zo mu yi discussing wannan abin da shi.
Ka sake ta.
To ya zan yi? Ya zan yi, dakta?
Kamar yaya za ka yi?
To ya za yi yarinya amarya na aure ki just 3 days. 3 days.
To gaskiya kai kana da matsala. Gaskiya openly bari fito in gaya maka gaskiya kana da problem. Daga kawai an yi abu babu bincike babu komai kawai sai ka ce ka sake ta. Yadda yanayin garin nan yake ciki, ba za ka bincika ka ji me yake faruwa ba. Ba za ka san komai game da abin da ya faru ba, kawai shikenan da decision ɗinka kawai da za ka ɗauka kawai shikenan sai ka ɗauki decision ka je ka yanke mutum hukunci ka sake ta.
To dakta, bayan fa kwana 3 nan, could you believe ranar da na zo na sami yarinyar nan tarar da ita ne a bige cikin maye?
To ka same ta a bige. Me kai daga nan? Shine sai ka aikata wancan hukuncin sakin? Ta tafi kwana 3 ko 4 ba ganta. Ta dawo maka ta zo gidan a bige. Me kake tunanin ya faru? Ka sani ko wasu ne suka kama ta? Suka drugging ɗinta? Suka ɗauki wayarta suka yi amfani da ita? Duk baka da wannan tunanin, baka yi tunanin wa'annan abubuwan da za su iya faruwa ba? Fine. Da ta zo ka same ta a bige da ta sauka. Tunda dai ai ba buguwar ta taho da ita ba ba ta sake ta ba ko ai za ta sake ta. Ko mai ta sha dai na san ta kwana ta yi bacci ya sake ta.
To ai da ya sake ta dakta.
Ka tambaye ta ka ce me ya faru?
Na tambaye ta kawai rantsuwa take ta yi min akan wai ita bata san abin da ya faru ba, kawai ta san tsintattukanta ta yi a haka, but amma ƙaryan you can see lies, ƙarya a cikin idanunta dakta.
No, no, komai zai iya faruwa. Ba goyon bayan su nake ba mata. Ana samun matan da za su je su dinga yin irin wannan ƙarairaye ƙarairaye. Amma ma abin da yake faruwa shine bincike. Ka bincika ka je ka tarar da wani abubuwa. Sai ka zagaya ka yi bincike ka tabbatar da abin ya faru tukuna before ka yanke hukunci. Ba na son fa mutane fa su dinga kallon ka a cikin waɗannan mazajen da suke sake-saken aure.
Yanzu kam dakta ba dole a sani a ciki ba. Eh, kaga Laila, Sadiya, Saratu, Amina, yanzu ga Farida.
Aure nawa kenan yanzu?
Mata shida ba ake ƙirga mu.
Shida. It's too much. Yanzu kuma nan gaba kaɗan fa za a daina baka aure. Wallahi za su daina baka aure. Sai dai ka zauna haka gobe. Don saboda ba wanda zai baka yarsa ka tafi kwana ɗaya biyu uku ka sako masa ita. It's not possible. Kai ma ka sani mutum ya ɗauki yarsa ya baka. Kwana biyu uku da yanzu 3 days da auren wannan yarinya ka sake ta? Ah, haba da Allah. Kuma wai bari ma ka ji. Ka san shi problem irin wannan na wannan sake-saken auren mutum ya yi ta aure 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 wani lokaci fa yana da alaƙa da mutum ya fara soyayya da mace da first love ɗin shi su zauna kuma su kasa yin zaman a zo a rabu. To fa idan aka zo aka rabun nan mutum zai dinga kama kama ne kawai rasa da wacce mace zai zo ya zauna.
Gaskiya ne dakta.
Sannan kuma bari in tambaye ka. Matan nan shida shida da ka saka ɗaya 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 har guda shida. Duk su sun ji mun ji sun yi laifi suna da laifi. Kai me laifin ka? Kai kaɗai baka da laifi duk a cikin wannan matan shida da kuka zauna kuka yi rayuwa da su ka sassake su baka da laifi? Kai kaɗai baka da laifi kai ma sai ka faɗa mana kai me yana ka laifi? Ai dole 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 kana da laifi.
Dakta, Wallahi dakta ina da laifi.
A to.
Amma laifi na guda ɗaya ne. Tun da inna take shiga cikin lamarrukan aure na, ban ƙara samun zaman lafiya da kowace mata da zan aura ba.
Ita inna wai ta fi son sai na aure mace da ba ta kuskure. Babu ma'asumiyar mace a cikin wannan harka. Kuma duk yadda zan yi ina faɗa maka yanzu, inna sai ta kici kici ta ɓata rai akan wasu abubuwan, ta riga nuna mun bai kyauta mata ba, ai, na fiye biyewa matana ba, abubuwa dai da dama likita.
To gaskiya, to be candid with you. Inna iyayenmu ne su, dole za mu bi su don mu rabu lafiya. Albarkar su muke nema don mu rabu lafiya. Amma fa wani ɓangaren kuma ba fa za mu biye musu ba. Domin idan ka biye mata a irin wayannan tsare-tsaren, sai kai aure dubu ma ba wanda zai burge ta.
Gaskiya ne likita.
To abin da nake so da kai, kaga wannan yarinya, ka je ka neme ta, ask her for forgiveness. Ta yafe maka wayannan abubuwa. In kuma baka san me ya faru ta shiga cikin wannan yanayin ba, go and find out. Kana gano gaskiya ka bi ta, ka je ka roƙe ta gafara.
Gaskiya ne.
Amma wallahi tallahi sai ka canja wannan abubuwa. Sai ka canja. Idan ba haka ba kuma to shikenan, in ka zo fa ko ni kanwata ce fa ba zan baka.
A
A gaske gaske. Ya za wallahi Allah ba zan baka ita.
Haba dakta.
Wallahi ba zan baka.
Ba ka bani ba.
A gwara mu ci gaba da zumunci, zumuncin mai ɗore dan in baka ka sako ta zumuncin mai lalace.
Amma ai ka san halina. Bari je mu je mu ga wannan gayan da Allah da annabi.
A magana ta gaskiya.
Yanzu wato dakta dai ni da kake kallo ni naka duk garin nan. Sai ka hana ni.
Ai na ganka na ganka ƙofar gidan ma ka zo ka ce neman auren ta ka ɓoye, sai mun yi rigima. Bar ganin abokina ne kai.
Haba dan Allah.
Wallahi sai mun yi rigima.
Dan Allah dan annabi likita ka rufan asiri.
A babu wani rufin asiri.
In kai ka hana ni mata ai a garin nan na shiga uku.
To ai da na san nasu hana kan ne. Saboda ba wanda zai yadda ka dinga auren masa ya kana saka masa ita ba gaira babu dalili.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yanzu idan kannan mu ne aka sako su ya za mu ji?
To, Allah dai ya samu dace.
I will not going to be happy.
Allah dai ya samu dace.
Amen.
Allah ya sa. I will find out. Dama case din yana wajen 'yan sanda. Sun ce min suna tracking wadda ya yi amfani da ya kira ta muka yi waya da shi. Ana ta tracking wayarsa.
To idan gaskiya ta fito gaskiya.
A gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa.
Okay, ina zo. Saboda cin time. Hello? Hello? Ya haka yi? A'a. To, amma yanzu ya ke jin jikin? To abin da za a yi, abin jini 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 wannan ba abin tada hankali ba ne. Abin da za a yi, tunda kin ga yanzu ni ina gida. Bari zan kirawo Sadiq ya taho da mota kafin in zo in same ku a asibitin. Haba Laila, zan zo mana. Inna tana nan ne, kin san sai na dan kauce kauce, na ce zan fita tukun, ko? Amma yanzu zan zo, yanzu insha Allahu. Sadiq din in ya zo ya ɗauke ki ya tafi da ke, in ya so ni daga baya zan zo. Zan zo immediately insha Allah. Laila ki kwantar da hankalinki dan Allah. Haba Laila. I will be there. Insha Allah yanzu kawai zan shirya ne in wanka in dan musu ƙaryar zane wani wajen. Okay to. To shikenan. To shikenan, take care. Ki kula fa, ki kula min da baby fa. Aha, ki kula min da baby kuma ki kira ni koma me ake ciki kafin in taho. Okay, it's okay. To.
Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Amma gidan nan akwai saɓanin haka. Amma gidan nan akwai damuwar haka.
Da na mata.